يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da saduwa a wannan yammaci na Asabar wanda ya dace da 4 ga watan 2, watan Safar, a wannan shekara ta 1427 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, kuma shine yammaci na 4 ga watan 3 shekara ta 2006 miladiya, dan ci gaba da karatun littafin mu mai albarka, Riyadus Salihin. Wannan kuma shine darasi na 88 ko? Babin da ya wuce mun tsaya ne a ƙarshen babu isgha'il jalisi li hadisi jalisihi alladhi laysa biharam واستنصات العالم والواعظ حاضري مجلسه. Wannan shine abin da muka karanta a ƙarshe. Yau za mu tashi babul wa'azi wal iktisadi fi. Babul wa'azi, babun da yake magana akan wa'azi, wal iktisadi fihi, da kuma tsakaitawa a wajen wa'azi. Wato yin wa'azi yana da tasiri, yana da kyau a rinka yi wa mutane wa'azi. Malamai suka ce abin da ake kira da suna alwa'azu shine bayanul ahkami shar'iyya maqrunatan bit targhib wa tarhib, bayyana wa mutane hukunce-hukuncen musulunci a haɗe da razanaswa da kuma kwaɗaitarwa, bayyana wa mutane abin da yake wajibi ko abin da yake mustahabi, su san haramun don su nesanta, su san wajibi don su aikata, amma tare da yin amfani da kalmar firgitaswa da kuma kwaɗaitarwa. Wannan shine wa'azi. To ana buƙatar yi wa mutane wa'azi, sannan kuma ana buƙatar shi wa'azi ya zanto tsaka-tsakiya, kar yayi yawa kullum wa'azi, safe, yamma, dare, rana. Sannan kuma kar yayi kaɗan ta yadda idan an yi sau ɗaya ko ba za a kuma yi ba har sai an manta sannan a sake yi. Ina fata an fahimta. قال الله تعالى: ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة. Ubangiji ya ce da manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ka yi kira zuwa ga tafarkin Ubangijinka bil hikimati, da hikima, shine zance mai daɗi, zance mai laushi, babu kausasawa. Sannan wal mau'izatil hasana, sannan ka yi kira ɗin ta hanyar kyakkyawan wa'azi, wato wa'azin da zai ƙunshi firgitaswa da kuma kwaɗaitarwa. Mahallu shahid a cikin aya ɗin da Allah ce wal mau'izatil hasana. Wa an Abi Wa'il Shaqiq ibn Salama qal, an karɓo daga Abi Wa'il shine Shaqiq ibn Salama, Allah shi kare da a gare shi. Yace kana Ibn Mas'ud radiyallahu anhu yudhakkiruna fi kulli khamis. Shi wannan mutum yana cikin tabi'ai. Yace Abdullahi dan Mas'ud, Allah shi kare da a gare shi, ya kasance yana yi mana wa'azi a kowace Alhamis. Ya riƙi ranar Alhamis ita ce ranar yin wa'azi na mako mako. Faqala lahu rajulun, sai wani mutum ya ce da shi, ya Aba Abdurrahman, ya kai baban Abdurrahman, lawadittu annaka zakkartana kulla yau. Wallahi na so ina ma a ce zakkartana, ka rinka tunatar da mu kulla yau, kullum kullum, ba sai Alhamis Alhamis ba, ina ma kullum kai ce mana wa'azi. Faqal, sai Abdullahi dan Mas'ud ya ce, ama innahu yamna'uni min zalik. Lafazin ama istiftahiyya ce, ku saurara ku ji. Innahu yamna'uni min zalik, sani abin da ya hana ni yin haka din, anni akrahu an umillakum, ni ina kin in kosar da ku, ya zanto kun kosa, in sa ku kosa. Wa inni atakhawwalukum bil mau'iza, ni nikan bi ku loto loto da wa'azi, ba kullum kullum ba, wata ran in yi, wata rana in ki. Kama kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yatakhawwaluna, kamar yadda manzon Allah ya kasance mu ma yana bin mu loto loto da wa'azi, ba kullum kullum ba. Biha, da ita wa'azi din, Makhafata sa'amati alaina, dan jin tsoron kar ya gundurar da mu, kar ya samu kosa. Ina fata an fahimta. Kaga mahallin shahid cikin wannan hadisin a fili yake. Abdullahi dan Mas'ud yana yin wa'azi duk mako mako. Da yawa mutane wa'azi, ya faɗakar da su kan wani abu da ya ga suna yi. Tauye mudu ne, ya ɗoro wani aiki na fasadi ne, wata bid'a ce ta leko ake son a tankurar da kanta, sai ya ɗauki mako mako yana yin wa'azi. To sai wani ya buƙaci, da ya ji daɗin wa'azin Abdullahi dan Mas'ud, ina ma ka rinka yi kullum kullum? Sai ce a'a, ba manzo Allah bai rinka mana wa'azi kullum kullum ba, yau yayi wata rana ya ki, haka ya rinka yi, ko fashi daidai, ko kwana biyu biyu a na uku a yi, ko kwana uku uku a na huɗu a yi, ko kuma sati ɗin sau ɗaya, ma'ana a wata sau huɗu ko sau uku. Shine lokuta da mutum ke ɗauka dan wa'azi. Wannan hadisi muttafaqun alaihi, Imam Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Wato shi wa'azi ya sha bamban da ba da ilimi. Ba da ilimi wannan aiki ne na kullum da kullum, manzo Allah baya fashi. Amma yin wa'azi shine manzo Allah ke yin mai fashi. Yanzu kamar wannan karatun littafi na hadisi, wannan ba da ilimi ne, ba wa'azi ba ne. Yau a karanci sallah, wata rana azumi, wata rana zakka, wata rana aqida, wata rana tauhidi, wata rana ladabin zama da mace, wata rana ladabin zama da makoci, wata rana kaza. Wannan ba da ilimi ne, aiki ne na kullum kullum. A rana ɗaya ma a masallaci ɗaya a yi darasi uku, a yi bayan asubahi, a yi da yamma, a yi da daddare. Ba lallai ba ne bai zanto mutum ya halarci dukkan guda uku, kowa sai ya zaɓi wanda yake ganin ya yi masa. Amma ko ɗaya sai ga akwai darasi huɗu a wani masallaci ɗaya. Kila ba kowa ke zuwa dukkan darasa guda huɗu ba, wani yakan je biyu, wani ya je uku, wani kuma ya je ɗaya kaɗai, wani kuma ya je duka, gwargwadon faraga na mutum. Da haka annabi sai kasance yana ba da ilimi a koyaushe. Shi yasa dan kusan ba da ilimi ba fashi, sai ya zanto cewa sahabbai har dabara suke, tunda sun san kullum annabi cikin ba da ilimi. To kuma kullum kenan wannan na buƙatar ka sa ka je ka zauna tare da shi, kar ka je kasuwa, kar ka je noma, ka yi ni tare da shi. Dan duk abin da ya fito daga bakinsa ilimi ne. Kalma ce mai tsada take fitowa daga bakinsa, ba zance ne na gama garin mutane ba. To sai sahabbai suke yin dabara, a madadin mu je mu tare, to kuma tadi'u lana ba'd al-masalih, waɗansu maslahohin mu za su abin nan, ba kasuwa ba noma, sai mutum biyu su haɗa baki. Kai ka je majalisin manzon Allah yau, ni kuma in tafi kasuwa, abin da na samu a kasuwa mu raba, kai kuma abin da duk manzon Allah faɗa in na zo ka faɗa mu. Haka sahabbai suka riƙa yi. Wannan ya tafi kasuwa, wannan kuma ya je majalisi ne na neman ilimi. Abin da duk wancan ya haddato, shi wancan dama da ya zo abin da ya kawo zai zo su raba. Shi kuma ya ce, to me manzo Allah faɗa ba zai ce, ai da baka nan manzo Allah ya ce kaza, ya ce kaza. Komai ya faɗa masa, baya rage masa komai. Kaga inda sun san ba kullun ke yi ba, da shikenan. Dan dai rana ɗaya kawai da sai mutum ba sai ya je kasuwa ba, amma tun da sun san a kullum haka ne. Ina fatan kun fahimta. Wato dai kawai na faɗa mana wannan dan in bambance mana tsakanin wa'azi da kome ba da ilimi. Ba da ilimi wannan aiki ne na kullum kullum, malami yana cikin sa, ko safe ko yamma ko dare, gwargwadon yadda yake ganin hakan ba zai cutar da lafiyarsa ba. Dan kai dan adam kana da capacity ɗinka, kana da daidai abin da zaka iya yi, kana da daidai kudura ɗinka. Abin da ya fi ƙarfin kuduranka kar ka ce sai ka ɗauka, ka ce sai ka yi karatu safe, dare, rana. Idan a kullum ka ba da darasi sau ɗaya yayi, kaga za ka iya ba da guda biyu yayi. Amma dai darasi gwargwadon yadda ya zama gwargwadon kaɗan, adadin yawansa ya zanto bai yawa da yawa ba, gwargwadon kuma yadda ya zamanto yana da inganci. Ilimin da zaka bayar sai ya zanto tatacce ne. Domin idan kullum kullum kana da darasi, to ba ka da lokacin nazari sosai wanda zaka ba mutane tataccen ilimi. Don duk lokacin an mamaye maka shi. وعن أبي اليقظان عمار بن ياسر رضي الله عنهما قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول. An karɓo hadisi daga Abul Yaqzan, alkunyarsa kenan, sunansa shine Ammar ibn Yasir, Allah shi kare yadda a gare su shi da mahaifinsa. Qala, ya ce, sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, na ji manzon Allah tsira da aminci tabbata gare shi da iyalan gidansa, ya kulu, yana cewa, inna tula salati rajuli wa qisara khutbatihi ma'innatun min fiqhihi, fa atilu salata wa aqsiru al-khutba. Rawahu Muslim. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inna tula salati rajuli, Tsawaita sallar mutum, wa qisara khutbatihi, da gajarta hudubarsa, ma'innatun min fiqhihi, wannan dalili ne da ke nuna yana da fiqhu, ya fahimci karatu, ya fahimci addini. Fa atilu salata, ku rinka tsawaita sallah, wa aqsiru al khutba, ku gajarta khutba. Wannan ko hutubar juma'a ko hutubar idi guda biyu, karamar sallah da babbar sallah. Rawahu Muslim. Malamai suka ce hikimar gajarta khutba da ya tsawaita sallah, ita sallah maqsudatun bi zatiha, ita aka je yi dama, wal khutbatu wasilatun ilaiha, ita khutba titi ne zuwa ga sallar kanta. To bai kamata ba a ce abin da yake wasila ya zo ya fi gaya girma. Ina ba ta fahimta. Wato ya kamata gaya tafi wasila girma, domin tsawaita hutuba da gajarta sallah kamar mutum ya faɗaɗa wato ita wasila amma ya taƙaita gaya. Wasila titin bi a je wuri kaza, gaya wurin shi kansa wanda dama shi aka nufata. Ina fata an fahimta. Wannan hadisi Imam Muslim ya rawaito shi. Lafazin ma'inna bi mimin maftuha, da yawa mimin din fataha, summa hamzatun maksura, sannan alhamza ta zanto mai wasalin kasa, ma'inna, summa nunun mushaddada, sannan nunun ta zanto mai shidda, ai alama dalla ala fiqhi, alama da take nuna fiqhunsa, ma'ana fahimtar sa game da addini. Mahallu shahid cikin hadisin shine mai qisar al-khutba, domin khutba tana shiga cikin mai wa'azi. To gashi manzo Allah sai nuna ayita qasira, ma'ana tsaka tsakiya, kar ta yi gajartar da mutum kamar ya zanto minti 5 ko 6, kar kuma ta yi tsawo da mutane za su kusa. Wa an Muawiyata ibn al-Hakam as-Sulami radiyallahu anhu, an karbo hadisi daga Muawiya ibn al-Hakam as-Sulami, Allah shi kare da gare shi. Qala, ya ce baina ana usalli ma Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yayin da nake sallah tare da manzon Allah tsira da aminci su tabbata gare shi, iz atasa rajulun min alqawmi, sai wani mutum cikin masallata din yayi atishawa. Fa qultu, sai nace da shi yarhamukallah. Nace da shi yarhamukallah, ni ne masa magana nace yarhamukallah. Faramani alqawmu bi absarihim, sai mutane suka jefe ni da gannansu, kowa ya kura min ido, irin suna min inkarin abin da ne bai kyauta ba, tunda ana cikin sallah ne ba su yi mun magana ba. Fa qultu, sai na ce wa sukula umma ya wabin mahaifiyata. As-sukul shine al-faqd. Wa sukula umma ya wabin mahaifiyata, ma'ana ya kai tona. Ma sha'anukum tanzuruna ilayya, me ya shafe ku ne kuke zura min ido kuna ta kallo na? Duk a cikin sallar ya ci gaba da magana. Faja'alu yadribuna bi aydihim ala afkhadihim, sai suka ci gaba da buga hannayensu akan cinyoyinsu suna haka, ma'ana ishara ta cewa yi shiru, yi shiru, kamar suna son su ce yi shiru amma ta hanyar mai nuni. Falamma ra'aytuhum yusammitunani, yayin da na ga dai ƙoƙari suke su sa in yi shiru, to sai na fusata, lakin ni suka to, amma tare da haka dai sai na yi shiru din. Abin ya bani haushi, amma dai duk da haka sai na yi shiru. Falamma salla Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yayin da manzo Allah tare da mutum tabbata gare shi da iyalan gidansa ya kammala sallah, fa bi abi huwa ummi, kai ina ma mahaifana su zanto fansar shi, a ce a karɓi rayuwarsu su biyan in rasa su a bar manzon Allah da rai. Kaga wannan na nuna da sahabbai ke kishin manzo sallallahu alaihi wasallam da suke sansa, da mutum ya yarda ya mayar da mahaifansa su zanto fansa na manzo sallallahu alaihi wasallam. Yace ma ra'aytu mu'alliman qablahu wala ba'dahu ahsana ta'liman minhu, ban taba ganin mai koyarwa ba kafin sa ko bayan sa wanda ya fi shi iya koyarwa. Kafin shi ban taba ganin irinsa ba, bayan sa kuma ya wuce ko ban taba ganin irinsa ba. To kuma har kiyama akwai wanda zai ga irin manzo Allah? Kuma ba mu taba gani ba, ba mu taba ji kuma. Sai ce fa wallahi ma kaharani, ce wallahi bai tsawatar mun ba. Eh, tsawa shine alkahar. Ma kaharani wala darabani, Bai dake ni ba, wala shatamani, bai zage ni ba. Lafazin ashatmu faɗawa mutum kamar bakar magana, kamar ka ce je ka jahilin banza, wannan sunan shi zagi. Ko ka ce dolo kawai, duk sunan shi zagi. Ce da Allah ka ganka wani bagi daji, duk wannan zagi ne. Amma mu a Hausa mun saba zagi sai in an faɗo wani abin da shi muka sani shine zagi, a ce kai kaza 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 haka. Wannan shi abin da ake nufi zagi, jingina wa mutum na kasa shine zagi. Ina fata an fahimta. Ubangiji ta ala ce kafirai sun zage shi, me yake nufi? Sun jingina masa nakasa. Itikadin su cewa yana da nakasa ne, kaga zagi. Itikadin su cewa yana da mace, kaga sun sa ya zama mabukaci. To kaga wannan menene? Zagi game da Ubangiji subhanahu wataala, ma'ana jingina masa tawaya kenan. Yace to manzo Allah bai mun tsawa ba, bai dake ni ba, bai faɗa mun bakar magana ba. Qala, kawai abin da manzo Allah ya ce, inna hadhihi salata la yasluhu fiha shay'un min kalamin nas. Wannan sallah fa wani abu na maganganun mutane baya ingantuwa a cikinta. Inna ma hiya tasbihu wa takbiru wa qira'atul qur'an. Sanadai ita sallah tasbihi ce da kabarbari da kuma karatun alqur'ani. An gane ko? A nan gurin da manzon Allah ce masa inna hadhihi salata la yasluhu fiha shay'un min kalamin nas, wato yana nufin fadar ka yarhamukallah daga yau kar ka sake faɗa, don wannan kalam ne na mutane. Ina fata an fahimta. Haka kuma lokacin da suke kallon ka kace ma sha'anukum tanzuruna ilayya, wannan duk kalamun nas ne. Ire-iren waɗannan duk ba a yin su a cikin sallah. Innama hiya at-tasbihu, sannan dai kadai ita sallah tasbihi ne, wa takbiru da kabbara, wa qira'atul qur'an da karatun alqur'ani. Waɗannan su kadai ne sallah? Ba akwai ruku'i ba? Akwai ruku'i, akwai sujada, akwai tsayuwa, akwai dagowa daga ruku'i, akwai dagowa daga. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai faɗa masa ayyuka ba, saboda kuskuren da yayi bai shafi aiki ba, sai ya faɗa masa maganganu. Tasbihi abu ne da ake furtawa da baka, qira'atul qur'an abu ne da ake furtawa da baka, kabbara abu ne da ake yi da baka. Ina fata an fahimta. Dan kar wani ya ɗauki daidai wannan gabar ya zo ce to ai ku da kuke ta yin sallah kuna ta ɓata lokaci, manzo Allah ce fa ba komai ba ne sallah sai tasbihi, sai kabbara, sai karatun qur'ani, wannan su ne sallah. Ina ko ga ayi ruku'a ayi sujada, ka san mutane akwai su da wani zai iya zuwa ya ɗauki wannan gabar shedan ya rada masa wani abu cewa je ka faɗa, kuma ya ce shikenan hadisi ne yana cikin Sahih Muslim, a zo a yi ta jidali da shi. To amma idan mutum yana da kyakkyawar fahimta, yakan kalli kowane zance yana da alaka da inda aka yi shi. Inda aka yi zance wannan, idan ka san inda aka yi shi na da tasiri wajen ka fahimci me ake nufi da shi. In baka san inda aka yi shi ba, to ba za ka san me ake nufi da shi ba. Ina fata mun fahimta. Au kama qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ko dai wani abu makamancin abin da manzo Allah ya faɗa, ko dai manzo Allah ya faɗa wannan ko ya faɗa makamancin sa, inji shi Muawiya ke. Qultu, sai na ce, ya Rasulullah, ya manzan Allah, inni hadithu ahdin bi jahiliya, ni fa ban daɗe da barin jahiliya ba, wato kwanan nan na shiga musulunci. Wa qad jaa Allah bil islam, gashi Allah ya kawo musulunci. Wa inna minna rijalan ya'tuna al-kuhan, cikin mu akwai mutanen da suke zakkewa bokaye dan neman taimako a wajen boka. Qala, sai manzo Allah ce, fala ta'tihim, kai kam kar ka zakkewa bokaye. Qultu, sai na ce da shi, wa minna rijalun yatatayyarun, cikin mu akwai mutanen da suke yin camfi. Qala, sai manzo Allah ce, zaka shay'un yajidunahu fi sudurihim, wannan wani abu ne kawai da suke jin shi a cikin zukatansu. Fala yasuddunahum, bai kamata ya kautar da su daga aikin da suka tashi yi ba, kawai dan sun ji wani tunani na camfi a zuciyarsu. Rawahu Muslim, wannan hadisi Imam Muslim ya rawaito shi. To me ya dangantakar wannan hadisi da babin babul wa'azi wal iktisad fihi? Me ya dangantakarsa da wa'azi? Dangantakarsa da wa'azi, yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira Muawiya bayan ya yi kuskuren da yayi a cikin sallah, sai ya masa me? Sai ya masa wa'azi. Ina fata mun fahimta. Yace inna hadhihi salata la yasluhu fiha shay'un min kalamin nas, innama hiya tasbih, إنما هي التسبيح والتكبير وقراءة القرآن. Sannan da ya masa tambaya game da boka ya ce fala ta'ti. Sannan da ya masa tambaya game da canfi ya ce hadha shay'un ko zaka shay'un yajidunahu fi sudurihim fala yasuddannahum, rawahu Muslim. Kaga duk wannan da ya ƙunshi manzo Allah ya yawan, wato yadda ake wa taron mutane wa'azi, ashe kuma ana yi wa mutum ɗaya wa'azi. Kuma kaga manzo Allah ya takaita masa dan sai ya faɗa abin da shi yake da buƙata ya sani, kamar yadda na faɗa, sai ya takaita sallah cikin tasbihi da takbiri da karatun Qur'ani, bayan ga ruku'i ga sujada ga wani abu. In manzo Allah ce duk sai ya kawo wannan, ai bai kuskure a cikin wannan ba. Sai ya zanto ya tsawaita zance cikin abin da kuma shi mai saurare ba shi ba ya da buƙatar sa a wannan lokacin, ya riga ya san shi. Sai manzo Allah ya tafi kai tsaye zuwa ga gabar magana din da ta shafi wanda za a yi wa wa'azi. To haka ake buƙata idan an zo wajen wa'azi. Wannan kuma ya danganci wa kake wa ko suwa kake wa. Ina fata mun fahimta. To akwai ababe guda biyu da suke buƙatar ƙarin bayani cikin hadisin. Na dai fito mana da dangantakar hadisin da babin. Abu na farko da ya ce inna minna rijalan ya'tuna al-kuhan, cikin mu akwai mutanen da suke jewa bokai, suke zakewa bokai. Lafazin al-kuhan jam'i ne na alkahin. Alkahin shine mutumin da yake da'awar sanin me zai faru gobe, sannan kuma yana da'awar sanin sirrin ka idan ka zo kafin ma ka faɗa masa. Idan ka zo wajensa, ko mu ce idan ya je wajensa, idan ta je wajensa, sai ya ce mata daga wuri kaza kike, kuma kaza ne ya kawo ki, kuma kaza da kaza kike son ki. Haka idan ya je wajensa zai ce daga wuri kaza kake, kuma kaza kaza ya kawo ka, kuma kaza kake son kai. Yana da'awar sanin me ka taho da shi tun kafin ka faɗa, yana da'awar sanin kuma me zai faru gobe ko jibi. Ya ce ma ai gobe za a yi kaza, jibi za a yi kaza, ko abu kaza za ka samu ko za ka rasa, ko mijinki daga wuri kaza zai zo, ko kaza zai same ki, ko kuma kaza zai faru. To wannan shine wa? Alkahin. Alkahin. To akwai kuma al'arraf. Al'arraf shi kuma yadda'i ma'arifata al-ghuyub al-madiya, wanda yake da'awar sanin gaibun da ya riga ya wuce. Kamar an sace masa mota, ya zo ya ce ya san inda take, a je wuri kaza za a same ta. An sace masa mashin, ya ce wuri kaza. Da'awar sanin gaibun wani abun da ya wuce baya, wannan shine al'arraf. To kaga kasancewar larabci yana da faɗi ta fuskar ma'ana, wanda ya san abin da ya wuce baya sai aka ba shi suna na daban, wanda yake da'awar sanin abin da za a yi gobe sai aka ba shi suna na daban. To mu a Hausa me bambancin su? Duk sunan su ɗaya kenan ko? Ma'ana boka dai shine boka, ba da boka yana da'awar sanin gaibu ko? Ko wanda ya wuce ko wanda ya zo nan gaba. To malamin duba fa? Malamin duba galibi ya fi da'awar sanin gaibin abin da dan dubawa zai ya gano me za a yi gobe. Shine asalin dubowar. To kaga alkahin kenan. To me ya hukuncin wanda ya je wajen malamin duba? Me ya hukuncin wanda ya je wajen boka? Ko mu ce dan ka ba abu ma'ana mai faɗi, dan wani zai iya ce maka ai ni ba boka ba ne, wani zai iya ce maka ai ni ba malamin duba ba ne. Amma hakikanin abin da ya maka ya ƙunshi da'awar sanin gaibu, ko gaibun da ya wuce ko gaibun da zai zo nan gaba. To kar ma ka bata lokaci, kai yanzu ka gane sunan shi boka ne, ko ya ce shi ba shi ba ne ba. Ai da aka tambaye barawo menene sunanka, sunansa yake faɗa, ba ya ce ni barawo ne. Amma mai sana'a ta kirki da an ce kai ne waye, sai ce ni ne wane wane kaza kaza kaza, maɗinki ko masunci ko tela ko ɗan makaranta ko malamin makaranta ko malamin jami'a ko wani abu makamancin haka. Amma barawo baya faɗin sana'arsa tunda ya san ba ta da me. To haka boka baya cewa shi bokanci yake. Duk malamin duban da zaka je wajen shi ko dan tsubban da zaka je wajen sa baya ce maka shi tsubbi yake, baya ce maka shi cewa zai taimako yake. Kaga yadda suke gyara abin, sai a ce taimako, sai a ce roƙon Allah, sai a ce laƙani ake bayarwa, sai a ce asiri ake bayarwa. Laƙani, taimako, roƙon Allah, asiri. To duka waɗannan ababai, kai dai abin da za ka yi ƙoƙarin ka gano, shin yana so ya ce maka ya san abin da ke cikin zuciyarka kafin ka zo? Kaga ya zama kahin. Shin yana so ya ce maka ya san abin da zai faru gobe da jibi, da haka yana faɗa ma yadda za ka yi kai kaza? Ya zama kahin, ko ya faɗa ko bai faɗa ba. Haka idan ya yi da'awar cewa ya san abin da ya faru jiya da shekaran jiya cikin abin da suke ɓoyayyun al'amuran da ba su iya yiwuwa ya gano, nan gurin ma ya zama mai, ya zama al'arraf. To kuma dukkaninsu zuwa wurinsu hukuncin iri ɗaya ne.
Mutanen da ke zuwa wajen mai da'awar sanin gaibu kala uku ne. Na farko, wanda zai je wajen bokan ko malamin duban da nufin neman taimako a wajensa, amma da bokan ko malamin duban ya faɗa masa abin da ya faɗa masa, ko ya faɗa mata abin da ya faɗa mata, bai yadda ba, ya ƙaryata. Wannan zuciyar neman taimako da ta kai ka wajensa dan da ita ka je, duk da ka ƙaryata abin da ya faɗa, to sallar ka ta kwana 40 ta rushe saboda zuwa. Dan kana itikadin zai iya taimakawa. Duk da yanzu ya faɗa abin da ka yi ne, ka ƙaryata, sallar ka ta kwana 40 babu ita. Na biyu, wanda zai je wajen bokan ko malamin duban ya faɗa masa abin da ya faɗa masa kuma ya yadda ya gaskata, to wannan kwata-kwata ya fita daga cikin addinin musulunci. Faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Me yasa aka ce ya fita daga musulunci? Dan abin da yayi na gaskata boka din ya ƙunshi ƙaryata aya ta Alqur'ani. Aya ta Alqur'ani ta ce ba wanda ya san gaibu, sai ka je wani yayi da'awar gaibu kuma ka yadda, kaga ya zama ya ƙaryata wannan aya. Tunda Allah ya ce qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi ghaiba illa Allah wa ma yash'uruna ayyana yub'athun. Na uku shine wanda ya je wajen malamin boka, malamin duba ko boka ko dan tsubbu ko mai bori. A zuci dama so yake je ya masa tambayar da zai ji ya kunyata shi, ya karyata shi. Ya je ne tun daga gida, me je yi? Ya karyata shi, ya kunyata shi, ya nuna kasawarsa dan mutane su daina jarrabuwa da shi. Ko ya je ne tun daga gida wajensa dama dan ya faɗakar da shi, ya masa wa'azi cewa abin da kake ba kyau, amma sai ya shimfiɗa da ya masa tambayoyi, shi kuma da ya kawo rudaninsa shi, to kaga wannan abin da ka faɗa ba kai dan kaza ga kaza ga kaza, kuma wallahi ka tsoron Allah ka daina. To wannan hukuncin sa yayi wa'azi, yayi jihadi, kuma yana da lada. To kaga wannan su ne hukunce hukuncen zuwa wajen boka ko malamin duba ko dan tsubbu. Idan ka je da nufin wa'azi, ka je da nufin faɗakarwa, kuma kana da matakin wa'azin yadda ko yayi wani abu ba zai rikitar da kai ba. Yadda abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yawa Ibn Sayyad ke, Ibn Sayyad yana da awar sanin gaibu. Sai manzo Allah ya koye wani abu, ya ce masa to tunda ka ce ka san gaibu, menene wannan na koye a bayana? Sai ya ce adduf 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 adduf, ya kasa faɗa. Sai manzo Allah ya ce ihsa lan ta'du wa qadar, tafi ka wani wuri kaskantacce, ba za ka iya ƙetare matsayinka da Allah ya je ka ba. Ma'ana baka sani ba, kana nan a matsayin wanda bai san gaibu. Kaga a nan manzo Allah ya masa tambaya dan ya mai, dan ya kunyata shi, dan ya kare shi. To da haka idan ka je wajen malamin duba ko boka da nan nufin ka gano lafansa dan ka kare shi, ka gano illar da yake dan ka zo ka faɗakar da mutane su jarrabu, su daina jarrabuwa da shi, su rabu da shi, to wannan kayi jihadi kuma kana da lada gwargwadon niyyarka da kai kyakkyawa. Innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa. To kaga kenan wannan jihadin ya kamata a fara a don kun ga bokaye suna yin yawa, karuwa ma suke, ana suke ɗaurewa sace mutane gindi, sace jarirai, kashe mutane, yankan wani sashi na jikin dan adam, duk su suke sawa. Amma wanda zai iya wannan jihadi shine wanda yake da kwakwarar aƙida shi kansa, dan ba mai iya kalubalantar mai shirka sai wanda yake da ƙarfin tauhidi. Mutumin da ba da ƙarfin tauhidi, da mutum ya yi shirka sai ya baka tsoro. Dan za ka ga mutum da katon rawani da buzu da babban riga malam malam, kaga zai shi ba zai ce boka ba ne, ba zai ce shi malami ne. Ka zo za ku gaisa yana jan tasbaha, ya jefa tasbaha ta tsaya da kanta, ba a ƙasa ba a sama ba, ya hannu ku gaisa, sannan ya mika hannu ta shiga cikin tasbaha. To kaga da kaga wannan cewa zaka yi yanzu al'ana fahimtu annaka kafir, yanzu kan na fahimta ashe kai cikakken arne ne, dan wannan tsafi ba karama bace. Amma idan kai ba ka da tauhidi sai ka firgita cikin ka kaɗo sai ka rawa. Kaga wani malami da muka da shi yau, ai tasbahar ma da ya jefa tsayawa ta da kanta. Kaga ka riƙe dai ba ka da tauhidi, ko wace irin abu aka maka zai iya huda ka, ba ka da dafa'i a jikinka na tauhidi. Ina fata mu fahimta. To karatun tauhidi yana da muhimmanci. Mutum ya karanta aqida ya santa, ya koshi da ayoyi na Alqur'ani, ba wai ta hanyar ya rubuta ya sha ba, ta hanyar ma'anoninsu, ya gamsu da ma'anoninsu, ba wani abu da za a yi masa wanda zai razana shi. Ya kosar da zuciyarsa da hadisan manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam masu tsarki.
Za a yi wani malamin duba ko wani boka ya zo razana ka, ba zai taɓa razana ka ba in dai kana da wannan. Kuma za ga Allah yana baka kariya ta inda baka tsammani. Amma dan su tsorata ka, yan koransu za su riƙa turowa. Su wani fa ba a ja da su, su wani fa bin su ake a hankali. Garin nan fa sai da kaza kaza kaza, garin nan fa ba wanda ya sai taka su wani. Wallahi tallahi a nan Kano da Maiduguri an sha zuwa a same da irin wannan. Yan koran su zo su razana ka. Wa a kaɗa ma ciki fa, su wani fa ba a taɓa su, su wani fa ba a ja da su. Kuma wallahi banzaye ne, ba kowa ba ne. Na rantse da Allah. Ba wani wani wai da ya saba za a ja da shi ɗin me. Amma sai mutane sun razana duk su kaɗu, wai wai wani, ai wani ko sunan shi sai ka ji mutum yana faɗa yana dudduba baya kusa. Ko kan wani ifritin min aljinni ko ifritin min al-insi ya ɗauka ya je ya faɗa masa cewa ya ce kaza. Allah ganar da mu. Wannan hadisi rawahu Muslim, Muslim ne ya ruwaito shi. Wasukulu bi dammi sa'il musallasa, idan an ce as-suklu a larabci aka yi wa sa'in dhamma, al-musibatu wal faji'a, ana nufin wata musiba ko wata azal da ta faɗo. Ma ka harani, ai ma na harani, da ya ce ma ka harani ma'ana bai mun tsawa ba. Wa anil Irbad ibn Sariya radiyallahu an, an karbo hadisi daga al-Irbad ibn Sariya, Allah ya kare yadda a gare shi. Qala, ya ce wa azana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam mau'izatan. Manzo Allah tsira da mutum Allah tabbata gare shi yayi mana wani gagarumin wa'azi. Wajalat min alqulub, ko kace wajala ko kace wajila, duk yana zuwa da wannan ma'anar. A larabci duk ɗaya ne. Wajala yaujilu, wajala yaujalu, ko wajila yaujalu. Wajilat min alqulub, wanda zukata suka razana saboda wa'azin. Wa zarafat min aluyun, wanda idanu suka fitar da hawaye saboda wannan wa'azi. Wa zakar alhadith, Irbad bin Sariya ya ambaci hadisin gaba ɗaya zuwa ƙarshen sa. Wa qad sabaqa bi kamalihi, hadisin ya gabata a can baya cikakken sa, fi babil amri bil muhafazati ala sunna, a babin da yake umarnin tsare sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa dhakarna anna Tirmidhi qala innahu hadithun hasanun sahihun. Mun ambata a can baya cewa Tirmidhi ya ce hadisi ne hasanun sahih. Mahallin shahid a cikin hadisin da ya ce wa azana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam mau'izatan, manzo Allah ya taɓa mana wani gagarumin wa'azi. Kun ga dai a nan gurin da mun fahimci ashe wa'azi na da muhimmanci a cikin rayuwa. Kuma ku gane bambanci tsakanin wa'azi da ba da ilimi. Shi ba da ilimi mun ce aiki ne na kullum kullum, amma wa'azi kuma sai ana mai lokaci lokaci, ba a bin mutane kullum kullum a ce sai an musu wa'azi. Sannan wani abu na ƙara ya gane bambanci tsakanin wa'azi da ba da ilimi. Shi ba da ilimi da shi ake gina al'umma, shi wa'azi da shi ake jawo su zo cikin shirya. In sun zo cikin shirya, ya za a yi a gina su? Ta hanyar ba da ilimi. Ina fata mun fahimta. Amma wa'azi baya gina al'umma, a yakan jawo mutane ne kan shirya. Sai ba da ilimi sai ya tsayar da su kan shirya ne, ya tsare su ta yadda ba za su fita ba. Domin yanzu yanzu za ka je ka yi wa'azi ga mutanen da ba su yarda da kai ba, sai ka ji sun yarda da kai a cikin wannan mintuna. To wannan yadda za su ɗore ne idan sun yarda za su ci gaba da mai karatu, ana ba su ilimi. To wannan ilimin sai ya zama musu garkuwa ta yadda idan wani ya zo da ɓata ba zai iya huda su ba. Amma idan kawai wa'azi kai ka tafi, wani wanda ya fi ka iya wa'azi idan ya yi kuma ya zo shi ma sai ya burge su. Gobe idan wani ya zo wanda ya fi ku biyun kuma sai ya burge shi, ya burge su saboda duka da kai na ɗayan da na biyun. To shi yasa sai ka suna cewa mu malaman nan ma duk sun kaɗa kanmu, wani ya ce kaza, wani ya ce kaza, kaga ba su da karatu kenan. In kana da karatu zaka gane ba kaɗa kanka ba. Dan za ka gane waye ya faɗa ma gaskiya, waye ya faɗa ma ƙarya, waye ya faɗa ma sunna, waye ya faɗa ma bid'a. Amma idan kai kawai mai sauraron wa'azi ne ba mai karatu ba, to dole za a kaɗa kanka. Dole zan faɗa maka wani abu kuma gobe ne ya faɗa ma kishiyarsa, kuma ka ji ka rikice, ka rasa wanne ne ya faɗa ma gaskiya, wanne ne ya faɗa ma ƙarya, saboda baka zuwa makaranta, baka rungume Riyadu Salihin ko Bukhari ko Muslim ko Muwatta ka je inda ake karanta da kai. Amma duk wanda yake zuwa inda ake karanta da shi, yanzu a ce daga farkon babin da muka faro zuwa nan gurin ya zaman karanta hadisi na 707 a cikin littafin Riyadu Salihina, hadisi na nawa? Na 707. To a ce ka riƙe hadisan manzon Allah 707, kaddara ka sa su kashi bakwai, ka riƙe kashi ɗaya cikin bakwai, nawa kenan? Hadisi 100. Ba zai zama maka garkuwa ba daga wani ɗan bid'a bai sai huda ka ba.
Wani mai shirka bai isa ya huda ka ba, wani mai shirme bai isa ya huda ka ba. In a cikin 700 ɗin nan ka riƙe 100. Kana da inda zaka je ka buɗe littafin, ka san inda yake, ka san lambarsa, kuma ka riƙe, ka haddace bayanin da aka yi duka ko wani ɓangare daga cikin wanda ya fi komai muhimmanci. Kai kanka zaka iya tsayawa ka kare gaskiya a da'irar da kake. Ba kullum an faɗa ma abu sai ka je ka tambayi malami, gobe idan an sake faɗa kuma ka je ka sake tambayowa. Kun gane da bambanci kenan tsakanin wa'azi da ilimi. Sannan wani bambanci na uku shine shi wa'azi baya buƙatar ilimi mai yawa, amma bayar da karatu yana buƙatar ilimi mai yawa. Ta iya ga wani malami ya fi ilimi, ga wani kuma bai kai ma rabin wancan ilimi ba, amma wa'azin wannan ƙaramin mai ƙarancin ilimin ya fi tasiri sama da wanne? Saboda wancan mai yawa. Dan shi wa'azi yana ginuwa ne akan baiwar magana da iya zance da ƙarfin hali wajen yin magana ta yadda taro baya ruɗa ka. Abinda kawai wa'azi ke so kenan. To kaga wanda taro baya ruɗawa malamai ne ko ɗan siyasa? Ɗan siyasa ne wani ba taron da zai masa kwarjini, zai tsaya ya hayaniya ya kare abin da ya faɗa mutane ƙarya, kafin ya faɗa ya san ƙarya yake, kuma amma ya lallawa ya zance ya burge mutane kuma a yi ihu kuma ta. To wannan ƙarfin halin ɗaya ne daga cikin abin da wa'azi ke buƙata. Ya fi buƙatar ƙarfin halin magana sama da wada wato ilimi mai faɗi. Za ka je ka haddace hadisai biyu ko uku zo ka yi wa'azi da su. Za ka je ka haddace aya ɗaya ko biyu ko uku zo ka yi wa'azi da ita. To wanda ba sa iya ganewa, ba sa gane tsakanin mai wa'azi da malami, sai su ɗauka dukkan mai wa'azi ya zama mai malami. Shi ko ba haka abin yake ba. Dukkan malami na iya wa'azi, amma ba dukkan mai wa'azi ba ne ke iya ba da ilimi. Ilimi daban, shi kuma wa'azi daban. To amma kaga idan mutane ba sa iya gane wannan, to kuma suna cikin ruɗu kenan. Ta yadda duk wanda ya iya surutu ya zama malami. To wannan ita ce musibar da muke ciki a Najeriya da Arewa yanzu. Duk wanda ya iya surutu to malami ne. To shi ko lamarin ba ne yake ba, sai an zo an sa littafi ana yi. Ka ji kana ganewa, ana yin bayani yadda za ka gane saƙon da ke cikin littafin, to a nan ne ilimi yake. Babul waqari was sakinati, babin da yake magana akan alwaqar da kuma as-sakina. Waɗannan kalmomi guda biyu galibin malamai suna ba su ma'ana ɗaya, su ce alwaqar natsuwa, haka as-sakina dai shi ma yana nufin natsuwa. Amma waɗansu sukan ce alwaqar abu ne da ya shafi sifa ta zahiri, a ganka a natse, in a zaune ne, in a cikin tafiya ne, wajen bayarwa, wajen karɓa, duk kana yin abin da yake sunan shi mai natsuwa. Baka daburcewa, baka rikicewa, sannan baka garaje, baka bashar bashar haka cikin abubuwa. To wannan shine alwaqar. As-sakina kuma ya shafi zuciya ne. Kun gane ai? To abin da yasa suke ba su ma'ana ɗaya, in an samu sakinatul qalbi shine abin nan da yake gadar da alwaqar a zahirin abubuwa. Dan duk wanda ka gan shi, gaban jikinsa da tasarrufinsa, bayarwa da karɓarsa a cikin natsuwa, to wannan natsuwar daga ina ta samo asali? Daga zuciya. Ina fata mun fahimta. Wanda zuciyarsa bata natsuwa ba mai da za a yi gabansa su natsu. Amma idan zuciya ta natsu sai gabbai su natsu. To da haka dai alwaqar za ka ga yawanci ana amfani da shi ga siffa ta zahiri wanda ido ke gani, natsuwar gabbai. Amma as-sakina an fa amfani da natsuwar zuciya. Fa anzalallahu sakinatahu alaihi, sai Allah saukar da natsuwarsa a cikin, a kansa, wato kan manzo sallallahu alaihi wasallam, natsuwar zuciya. Lokacin da waɗansu suka razana suka gudu, sai shi kuma yayi mai, sai ya natsu. Ko lokacin da sayyidina Abubakar ke cewa yanzu da kafirai za su leko da sun gan mu, sai manzo ya ke cewa la tahzan inna Allaha ma'ana. Allah ce fa anzalallahu sakinatahu alaihi. An gane ko? To babul waqari was sakinati, babun da yake nuna natsuwar gabbai da kuma natsuwar zuciya a haɗe da juna. Menene fallar natsuwa ga mutumin da ya same ta, namiji ko mace, babba ko yaro, ɗan kasuwa ko ma'aikaci ko wanda ba shi ba? Qala Allah ta'ala, Ubangiji ta'ala ya ce, wa ibadur Rahman alladhina yamshuna 'ala al-ardi hawnan wa idha khatabahum al-jahiluna qalu salama. Bayan ubangijin rahama su ne waɗanda suke tafiya a ban ƙasa haunan, a natse. Domin lafazin haunan ɗin nan wato hal ne, amma kaga masdari ne. Abinda ake nufi hayyinina, suna masu natsuwa. Domin shi al-masdar yadullu ala al-qalil wal kathir wa yadullu ala al-mufrad wal muthanna wal jam'.
Da haka sai aka kawo shi yamshuna alal ardi halata kaunihim hayyinina, suna tafiya a ban kasa halin kasancewa su cikin natsuwa, ba su da garaje. Wa idza khatabahum aljahiluna, idan jahilai suka yi musu magana ta wauta, qalu salaman, sai su faɗi magana kubutacciyar magana wadda babu wauta a cikinta. Lafazin aljahiluna ana nufin jahilai. Wato aljahlu a cikin larabci akan yi amfani da shi cikin ma'ana biyu. Ko a ce aljahal ana nufin rashin ilimi, wanda ya jahilci abu sai a ce ba, wato aljahil ana nufin wanda baya da ilimi kenan. Sannan aljahal kuma ana nufin wauta, ko da mutum yana da sani amma ya yi aiki irin na wawaye. Kamar yadda wancan mawaƙi ke cewa a halamuna taznul jibala razanatan wa takhaluna jinnan idza ma najhal. Yake cewa hankulanmu da tunaninmu nauyinsu ya kai girman duwatsu inda za a ƙauna, za a auna akan sikeli. Wato muna da nutsuwa, muna da sanin ya kamata, amma wa takhaluna jinnan idza ma najhalu, kai tsammanin mu aljanu ne in muka tashi wauta kuma. Aljanu suna da wauta kenan. Ma'ana in ana buƙatar aikin nutsuwa sun iya shi, in ana buƙatar aiki na me yau sai ce wa takhaluna jinnan idza ma najhalu. Kaga aljahlu a nan yana nufin me? Wauta, ba wai jahilci na rashin ilimi ba. To nan gurin idan aka ce wa idza khatabahum aljahiluna, idan jahilai sun yi musu magana, su ake nufi a nan? Marasa ilimi ko kuma a'a wawaye masu aikin wauta. Idan masu aikin wauta suka yi musu magana ta wauta, ko suka zage su, ko suka yi musu ba'a, ko wata bakar magana, qalu, su sai su faɗi salaman, kubutacciyar magana. Waɗansu malamai suka ce salaman ɗin nan su sai su ce musu assalamu alaikum, amma a hakikanin gaskiya ba wannan ne ma'anar ba. Ma'ana qalu qawlan zu salamin, sai su faɗi magana wadda take ma'abuciyar kuɓuta. Qawlan za salamin, sai su faɗi magana ma'abuciyar kuɓuta daga zargi, wanda duk mai ita ba a zargin sa a shari'ance, wanda ba zagi ba, ba aibata wani ba. Dai jahili ne zai kalle ka ya ce kai wannan kana da katon kai, kaga wannan wauta ce. To kai kuma a nan gurin idan ka siffanta shi da kansa, kai ma ka zama mai ko zama ɗaya. Dan saboda idan kuka tsaya kuna ba a kai ka ce kaza, dukkan ku kuna munan ladabi ga Allah. Dan shi mai katon kan ba shi yawa kansa ba, Allah ya masa. Mai ƙaramin kan haka, mai babbar kafa ba shi yawa kansa ba, Allah ya masa. Mai karamar haka. To lokacin da kai ka aibata shi da kaza, shi ya aibata ka da kaza, duk ma'ana kun zama wawaye. Amma lokacin da ya ce kaza sai ka ce ai bai dace ba, don aibata ba aibata mai sifar ba ne, aibata wanda ya yi ta ne kenan. Wanda ya yi ta kuma shine Allah. Yanzu idan katanga ta karkace sai a zarge ta a ce kaga da Allah wata karkatacciyar katanga, sai dai a zargi wa wanda ya gini. To shikenan. To kaga a nan gurin ba za ka bar ba. Qalu salaman, sai su faɗi magana kubutacciya da za su kuɓuta daga zargi a cikin shari'a. Kaga natsuwa ce ta gadar musu haka. Dan in baka da natsuwa, duk wanda ya maka wauta kai ma sai ka yi wauta. To amma idan kana da natsuwa sai ga da mutum ya maka wauta ba za ka yi wauta ba. Wa an Aisha radiyallahu anha qalat, daga ummuna Aisha Allah shi kare da gare ta tace, ma ra'aytu rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ban taba ganin manzon Allah tsara da mutum tabbata gare shi da iyalan gidansa ba, mustajmi'an qattu dahikan, ya tattara ya kai makurar dariyarsa qattu tun da nake. Wato ban taba ganin manzon Allah ba ya yi dariya da za a ce ya kai matuƙar dariya. An gane ko? Hatta tura minhu lahawatuhu, hatta ballantana ma a ce za a iya hango belinsa na ƙarshen baki dab da makogwaro. Wani beli ne a nan sama, wato akan muƙamuƙin sama idan ka je ƙarshen baki, ina fata an fahimta, shine lahawa a larabci. Ban san me ake kiran shi ba da Hausa, amma dai shine lahawa. Lahawat ya zama jam'i kenan. Abinda ummuna Aisha, me kace? A ba ganda ba ce. Tantanin makogwaro. Kwallato. Kun tabbatar shi ne kuwa? Amma makwallato ya ciki yake. Bari in faɗa muku abin da laha yake a larabci da kuma wurin da yake. Idan ya so kwa ku gano shine makwallato ko shine duk abin da za ku sa masa suna. Laha a larabci, an gane ko? Laha a larabci, ƙarshen baki daidai inda za a shiga makogwaro. To.
Daga sama ba daga ƙasa ba, a nan wata tsoka take dunkulalliya. Kusa da wajen ne ƙarshen harshe idan ya taɓa wannan tsokar da ke sama, shine zai baka sautin ƙ ko ka, da kafun wato kaulasan kenan, da kuma kafun wato ƙaumin ruwa kenan, a wannan wurin suke fitowa. Ƙ da kuma ka. Wani malamin mu da ya koya mana tajwidi, mutumin Egypt, sai da ya zana mana wajen, sai da ya drawing din wajen, ga baki, ga harshe, ga makogaro, ga wannan tsokar da ake kira laha. Yanzu sai ku ba ta sunan da wata. Ni ina ganin wannan tsoka ce dunkulalliya ba tantani. Tantani ko za ka samu ba tsoka ba ce.
Yan hanka ne.
Eh?
Irin yan hanka.
Ban ji ba.
Yan hanka.
Yar hanka.
Hanka, hanka.
Hanka.
Eh.
To, bari mu ɗauki wannan yanzu dai mu riƙe. Wai cikin ku ba mai karanta Hausa ko a biyu ko a wani wuri haka? Wannan sai an sami irin wanzaman ƙauye za su so. Eh, irin waɗannan kaga ba abin dariya ba ne, ya kamata duk mu san su ba. Eh. A yar wuya a cikin makogaro ne, amma wannan daga nan sama ne. Yanzu dai za mu riƙe mu ce hanka, kamar yadda muka ji ruwaya daga wannan malami. Inda lokacin ruwaya ne sai in tambaye sunan shi in ce haddasa ni biha fulan, ko ba ba lokacin in qarada a hadu riwaya. Allahawat jam'u lahatin wa hiya al-lahmatu allati fi aqsa saqaf al-fami. Kaga fa yadda faɗa. Allahawatu jam'i ne na kalmar laha, ita ko laha wa hiya al-lahmatu, ita ce wata tsoka allati fi aqsa, wadda take can makurar saqafil fami, rufin baki na sama, rufin baki daga sama a can take. Kaga gindin harshe daga nan wurin kusa da makogaro, ita kuma tana sama saitin su. Shi yasa ƙarshen harshen idan ya taɓa wannan tsokar, in ji su malaman tajwidi da suke bayanin makharijul huruf, shi zai baka harafin qa da kuma harafin ka, dan kusa da kusa suke da juna, harfani mutaqaribani. Dan haka ake idgamin ɗaya cikin ɗaya. Alam nakhluqukum min ma'in mahin, ay idgamul qaf fil kaf liqurbihima fil makhraj, saboda kusancin su a wurin fitowa. Litaqarubi makhrajihima. Babun nadbi ila itiyani salati wal ilmi wa nahwihima min al ibadati bis sakinati wal waqar. Babun da yake magana akan ladabtar da mutane zuwa ga zakewa sallah da wurin ilimi da makamancinsu na ibadoji, bis sakina, tare da natsuwa, wal waqari, da kuma dai natsuwa, tunda na riga na bayyana mana bambanci tsakanin as-sakina da waqar. Wato kenan lokacin da mutum zai tafi sallah ana buƙatar ya tafi a cikin natsuwa. Idan zai tafi majalisin ilimi, makaranta, masallaci, zauren malam wani dan ɗauko ilimi, akan hanya dai kuma dai a gan shi dai cikin natsuwa. Haka kuma dukkan wata ibada da mutum zai yi, to zai yi ta a cikin natsuwa. Ko da filin yaƙi ne, in baka da natsuwa sai a amfani da ƙarfinka a kassara ka. Amma in kana da natsuwa sai ka yi amfani da ƙarfin abokin adawa ka ci nasara a kansa. Dan ana buƙatar natsuwa. Qala Allah ta'ala, Ubangiji ta'ala ya ce, wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub. Dukkan wanda yake girmama alamomin ibada na Ubangiji, fa innaha, lalle yin hakan, min taqwal qulub, yana daga cikin takawar zukata. Alama ce ta takawar zuciya, duk abin da yake da alaka da addini aka kana mutunta shi, kana girmama shi, yana da alfarma a wajenka. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu قال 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 سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول. Abu Hurairah ya ce na ji manzon Allah tsira da mun tabbata gare shi yana cewa idza uqimatis salatu, idan an tsayar da sallah, an yi iqamar sallah, fala ta'tuha wa antum tas'awun, kar ku zo wa sallah din kuna gaggawa da hanzari. Wa atuha wa antum tamshun, ku zo mata kuna masu tafiya, tafiya irin wanda aka saba, ba gaggawa ba sauri da hanzari ba. Wa alaikum sakina, lalle ku zo a cikin natsuwa. Fama adraktum fasallu, abin da kuka riska tare da liman ku sallace shi. Wa ma fatakum fatimmu, Abinda kuwa ya kubuce muku to ku cika shi. Muttafaqun alaihi, Imam al-Bukhari da Imam Muslim suka rawaito shi. Wato abinda ake buƙata idan an yi iqama a masallaci, ka fito daga gida, za ka rinka tafiya ne tafiya ta al'ada yadda ka saba tafiya. Kada ka ƙara sauri, ka ƙara speed don ganin cewa an fara sallah wai kar wannan raka ta wuce maka. In kana son wannan ai tun da wuri zaka je cikin masallaci, ba za a yi kama ba sai kana ciki. Shine la ta'tuha wa antum tas'un, kar ku zo kuna gaggawa, kuna sauri. Wa atuha wa antum tamshun, ku zo kuna masu tafiya. Haka manzon Allah ce, wa alaikum sakina, ku taho a natsi. Fama adraktum fasallu, abinda kuka riska tare da liman ku sallace shi, wa ma fatakum fa atimmu, abinda ya kubuce sai ku cika. To wannan ita ce hujja kan cewa kenan abinda ka riska tare da liman zaka sallace shi, abinda ya kubuce maka kuma ciko zaka yi, ba a cewa zaka rama shi, sai dai a ce zaka yi, zaka cika shi. Bisa ga haka, idan ka zo ka samu limami a sallar magariba yana cikin raka'a ta ƙarshe, sai ka zo kai kabbara ka shiga sallah, shi ita ce raka'a ƙarshe a wajenka, kai ko da ka zo yanzu ita ce ta farko a wajenka. Da haka sai ka sallaci wannan. Idan liman ya yi tahiya ya sallama, sai ka tashi ka cika, kai yanzu ciko za ka yi. Idan ko ciko za ka yi, ka yi raka'a ta farko kenan kai game da kai. Wanda za ka tashi yanzu ta nawa ce? Ta biyu. Da haka za ka yi mata karatu wanda ake wa raka'a ta biyu, Fatiha da sura a bayyane, sai ka zauna ka yi tahiya. Ba za ka yi sallama ba, sai ka miƙe. Idan ka miƙe kuma sai ka yi mai, sai ka kawo raka'a ta uku. Raka'a ta uku kuma ana yin Fatiha ne kaɗai a sirrance ba tare da sura ba. Sannan sai ka karanta, ka zauna ka karanta tahiya, ka yi sallama. Idan kai haka kayi aiki da wannan hadisi, ma adraktum fasallu wa ma fatakum fa atimmu. Amma idan da liman yayi sallama sai ka tashi ka kawo raka'a ta farko, ma'ana kai a wurinka wannan ta ƙarshe ce a wurinka, yadda take ta ƙarshe a wajen liman, kai ma ita ce ta ƙarshe a wajenka. Saboda haka da liman yayi sallama sai ka tashi, da ka tashi zaka koma ta farko kenan. Ta farko Fatiha da sura ko ba a zama. Sai ka sake tashi ka kawo ta biyu, ita ma Fatiha da sura, sannan sai a zauna, sai a yi tahiya, sai a yi sallama. To wannan ba haka hadisi manzo Allah ce ba. Akwai fuqaha da suka faɗi wannan, amma manzo Allah bai faɗi wannan ba. Ina fata an fahimta. Wanda ya wannan a can kwanakin baya shekaru aru aru, ba ka cewa baya da sallah tunda bai sani ba. Amma daga yanzu idan mutum ya sani, gashi abin da manzo Allah ce, ma adraktum fasallu wa ma fatakum. Da haka abin da ka riski liman kai shine na farko a wajenka. Baka izina da liman, kana izina da kanka ne kai, ita ce ta farko a wajenka. Idan wani ya zo zai ce, a to tun da farko ce karanta Fatiha da sura mana, sai ka ce ai abin da ya hana ni karantawa dan a bayan liman nake. Sannan tun da liman a sirrance yake zan yi karatun Fatiha ta, sura ce ba zan samu damar in karanta ba. Ina fata an fahimta. Amma daga lokacin da ya sallama mun riga mun rabu da shi, sai in bi sallah a yadda take. Shi ya raka ni na gama raka'a ta farko, yanzu kuma ya bar ni ni kadai in kawo ta biyu, in kawo ta uku, sai in yi abin da aka tsara a yi wa sallah a raka'a ta biyu da raka'a ta uku. Abin da aka tsara mata shi zan yi. In na zo na samu limamin a cikin sallar isha'i a raka'o'i guda biyan ƙarshe, ya yi raka'a biyu, ya zauna, ya yi tahiya, ya miƙe, ba ta uku ba kenan, sai na zo sai na yi kabbara na shiga. Liman zai yi ta uku da ta huɗu, ni kuma ina ta ɗaya da ta biyu game da ni. Lokacin da liman ya sallama, saura na biyun ƙarshe dan na yi biyun farko. Ba ruwana da lissafin liman a nan, da lissafi na ni nake aiki. Da ya sallama na tashi, yanzu raka'a ta uku da ta huɗu zan kawo. Ga ƙa'ida a isha'i me ake wa raka'a ta uku da ta huɗu? Fatiha kaɗai a sirrance ba tare da sura ba, to shi zan yi. Idan wani ya ce to ai yanzu ya zanto kenan kai a cikin sallar ka gaba ɗaya babu sura, duk kai Fatiha. Ka ce dama wa ce maka karanta sura dole ne ko rukuni ne cikin sallah? Karanta Fatiha shine rukuni, amma karanta sura ba rukuni ba ne ba. Ma'ana duk wanda ya sallah ba Fatiha sallarsa ta yi, amma duk wanda ya sallah ba sura fa sallarsa ta yi, sai dai a ce bata samu kamalan sallah cikakkiya ba. Waɗansu ce kai kabli ko kai sujudu sahwi, sawa'un kabli ko ba'di. Waɗansu ce ko baka yi ba babu komai akan ka, dan suna da hadisi cikin Bukhari da ya nuna haka. To me ne rigima ko tashin hankali ce?
Malam, sukan kawo faqadu.
Ruwayar faqadu ba daga manzon Allah take ba. Wannan ita ce ruwayar da take ta tabbata. Ruwayar faqadu akwai ta cewa kanta, amma ga shi fa atimmu ya ce ko muttafaqun alayhi. Sannan idan ka ɗauki ruwayar faqadu, malaman suka ce ko ka ɗauka faqadu baya nufin alqada'u fiqhan, wa innama alqada'u ala lisani rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ba wai qada'i a yaran fuqaha ba ne, qada'i a yaran mai ba da doka shine manzon Allah. To Qur'ani da hadisi kuma idan an kawo lafazin alqada'u, to abin da ake nufi da shi yin abu akan lokacin sa ba ramuwa ba. Sai zanto da faqdu da fa'atimmu ma'anar su ɗaya. Dan Allah ce fa iza qadaytum manasikakum fadhkurullaha ka zikrikum aba'akum aw ashadda zikra. Game da aikin haji, qadaytum manasikakum, ana yin ramuwar aikin haji. Allah yana nufin in kun yi ramuwa. Fa iza qadaytum as-salata fadhkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum fa iza tuma'anantum fa aqimus salata inna as-salata kanat 'ala al-mu'minin kitaban mawquta. Kaga nan fa iza qadaytum as-salata ma'anarsa fa iza addaytum as-salata fadhkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum. Da al-qada'u da al-ada'u a cikin Alqur'ani da hadisi ma'anarsu ɗaya. Amma idan an zo istilahi yare na yan fikihu, to shine sai idan suka faɗa alqada'u suna nufin kaza, idan suka faɗa al'ada'u suna nufin kaza. Al'ada'u suna nufin yin ibada a lokacin da shari'a ta kayyade. Alqada'u suna nufin yin ibada a wajen lokacin da bayan lokacin ta ya wuce, wanda ba shi yake nufi da alqada'u akan harshen manzon Allah ko cikin Alqur'ani ba. Shi yasa kwanan nan na yi wannan magana, amma na manta ina na yi ta. Na ce ba a amfani da istilahat fiqhiyya dan fassara maganar annabi ko maganar Allah madaukakin sarki. Yaran fuqaha za ka yi ta'amali da shi ne a cikin littattafan fiqh, ba ka kai shi wajen sharhin hadisi ko kuma tafsirin Qur'ani. In ka haka za ka yi barna mai yawa, barna da dan fashi ma baya irin ta. Dan shi zai raba mutane da dukiya ko kuma ka raba su da Allah. Ka faɗa abin da ba shi Allah ke nufi ko manzon Allah ke nufi. Ka kai ta'addanci babba. Allah gane da mu. Zada Muslim fi riwayatin lahu, Imam Muslim ya kara a cikin wata riwaya tashi, zada Muslimun fi riwayatin lahu fa inna ahadakum idza kana ya'midu ila salah, domin ɗayanku lokacin da ya kasance ya nufaci yin sallah, fa huwa fi salatin, to a cikin sallah yake. Wai me ya sana aka ce idan za ku tafi masallaci bayan an yi ikamar sallah ku tafi a natse, kar ku tafi da hanzari, domin lokacin da ɗayan ku ya fito ya nufi masallaci da nufin sallah, hukuncinsa kamar yana cikin sallah. To cikin sallah kuma ana buƙatar nutsuwa ke. To da haka yanzu wannan tafiyar ma ana buƙatar mai nutsuwa. Manzo Allah sai ya ƙara bayani a cikin wannan riwaya ta Muslim. Wa an Ibn Abbas radiyallahu anhuma annahu dafa'a ma'a an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yawma Arafa. Abdullahi dan Abbas shi da manzon Allah da mutum tabbata gare shi sun taho a ranar da aka yi Arfa. Sun taho daga filin Arfa za su taho Muzdalifa kenan. Dafa'a min Arafa ila Muzdalifa kenan. Fa sami annabiy sallallahu alaihi wa sallam wara'ahu zajran shadidan wa darban wa sautan lil ibil. Manzon Allah a bayansa sai ya rinka jin zajran shadidan, tsawa mai tsanani, wa darban da duka, wa sautan da gumji, a yi sauti lil ibili ga raƙuma, irin wanda suke kan raƙuma suna ta duka raƙuma, irin da ya kasan dai wanda yake kan dabba akwai yaran da yake wa dabba dan ta yi sauri. Ina ba ta fahimta. Ya dake ta kuma yi magana da ƙarfi irin wanda yake tsammanin dabbar wato ya isar mata da sako. Sai manzo Allah ya ji wannan. Fa ashara bi sautihi ilayhim, sai ya nuni da bulalarsa zuwa ga bayansa dan suna baya. Wa qala, ya ce ayyuhan nas, kaga ya daga bulalarsa haka yana jijjiga ta, mai ke nunawa dan jawo hankali su kalli inda yake kuma su ji me zai faɗa. Ayyuhan nas, alaikum bis sakina, ku lizinci natsuwa, fa innal birra laysa bil idha. Shi fa aikin da'a baya cikin yin hanzari da gaggawa da garaje, ba shine aikin da'a ba. Aikin da'a shine natsuwa. Rawahu Bukhari, Imam Bukhari ya rawaito shi. Al idha shine gaggawa ko hanzari. Wa rawa Muslim ba'dahu, Imam Muslim ya rawaito wani sashi na wannan hadisi ba dukansa ba. Lafazin albirru, abin da ake nufi da albirru at-ta'atu, wato da'a da biyayya.
Da al-ida'u kuma, idan an ce al-ida'u bi dadin mu'jamatin, da dad wadda take da dugo a samanta, qablaha ya'un, kafin ta ga ya, wa hamzatun maksura, da kuma alhamza wadda aka yi wa kasra, al-ida'u wa huwa al-isra', shine gaggawa da hanzari. Manzo Allah ce fa innal birra laysa bil ida', wato aikin da'a baya cikin gaggawa da hanzari, wannan ba shine aikin da'a ba. Babu ikramin dhaifi, babin da yake magana akan girmama bako. Kun san yau ban fara da wuri ba saboda latti da na yi ko? Da haka ina lura da mintunan da muka yi. Qala Allah ta'ala, Ubangiji ta'ala ya ce, hal ataka hadithu dhayfi Ibrahim al-mukramin idh dakhalu alayhi faqalu salama qala salamun qaumun munkarun faragha ila ahlihi faja'a bi'ijlin samin faqarrabahu ilayhim qala ala ta'kulun. Lafazin ikramu dhayf na nufin mutunta bako, girmama bako. To, da me ake girmama bako? Malamai suka ce shari'a bata iyakance ba ta ce kaza, amma akan lura da kai abin da ke ƙarƙashin ikon ka za ka iya yi, sannan da abin da a al'adance shine in an yi wa wani an karrama shi. Kaga kai za ka kalli wannan. Duk wanda ya gyara ya sani, duk wanda ya lalata fa ya riga ya sani. Shari'a bata yadda ba ka je ka yi abin da ya fi ƙarfin samunka dan baƙonka, ka yi takallufi, wannan bai halatta ba, ba daidai ba ne. Ka yi daidai naka, shimfiɗa daidai taka, abinci daidai naka. Kuma yawanci shi abinci, ai ba wai tsadarsa ba ne ba, yawanci tsaftar shi, kwanan da aka kawo shi, yanayin da aka ajiye shi, duk yana iya zuga mutum ya ci abincin da yawa. Wurin da aka ajiye abincin mai wadataccen iska ne, an bubbuɗe windo, iska ya shigo idan lokacin zafi ne, an rurrufe idan lokacin sanyi ne, an kwashe wata shara, ba wani datti, ba yanan gizo-gizo a falonka ko a gidanka. Duk wannan tsafta ce. Sannan an kawo duk abin da za a ci abincin a cikinsa, in kwano ne a wanke, in ma za a yi amfani da cokula ne a wanke, kofin shan ruwa a wanke, ta yadda idan mutum zai sha zai ji babu wani abu da ya ji na wani bakon abin sansana. Amma idan mutum ya ɗebi kofin da zai sha ruwa ya yi haka, sai ya ji ƙarnin kifi, yaya? To kaga a nan gurin kai a tsammanin ka wai ai ku ba kwa kwakale, ko masu addini ne. Waɗansu sai su yi kazanta sai su ɗauka kuma ita ce addini. Ko ahlul lahi ne ko masu zuhudu, masu gudun duniya. A'a, za ka yi tsafta daidai ƙarfinka. Kofin ko na roba ne an wanke shi, kuma ba a bari oman da aka wanke shi ko sabulun da ragowarsa a jiki ba. An goge ta yadda mutum idan ya ba zai ji warin sabulun ba, ba zai ji ƙanshin oman ba, ba zai ji komai ba, ruwan zai sha zai ji daɗi kenan. To wannan shine abin da ake buƙata wajen girmama bako, abin da duk zai kalla, abin da zai shaƙa, ya zanto cewa ba wanda zai ji ba daɗi ba ne ba. Ko ban ɗaki ne kai ka saba kana shiga ban ɗakin gidanka haka, ranar da za ka yi bako zai buƙaci shiga, ka sa a wanke, a gyara, a buɗe haka iska duk ya zirga-zirga a ciki ta yadda ba za a ji wari ba ko ba za a yi abin nan ba. Girmama bako dai ana girmama shi ne da gwargwadon abin da kake da shi, sannan kuma da abin da ake tsammanin zai ƙayatar da shi. Qala Allah ta'ala, Ubangiji ta'ala ce, hal ataka hadithu dhayfi Ibrahim al-mukramin, Ibrahim al-mukramin, shin labarin bakin Ibrahim al-mukramin ababen girmamawa ya zo maka? Ataka, ya zo maka. Iz dakhalu alaihi, yayin da suka shiga wajensa, faqalu, suka ce da shi salaman. Kaga lafazin salaman maf'ulan bihi mansub. Abin nufi, nusallimu alayka salaman, muna maka sallama iyakar yin sallama, ko sallamna alayka salaman, mun yi maka sallama matuƙar sallama, ko ka kaddara fi'ilin ya zama madi ko ya zama mudari, amma kaddara shi mudari zai fi. Nusallimu alayka salaman. Qala, shi kuma sai ce da su salamun. Kaga a nan gurin shi nashi khabar ne, ana kaddara masa mubtada. Su sun yi amfani da jumla fi'iliya, shi ya yi amfani da jumla ismiya. Domin salaman maf'ulan bihi mansub ne, za ka kaddara masa mai fi'ili da fa'ili, sai wannan ya zama maf'ulan bihi mansub. Nusallimu alayka salaman. Nusallimu kaga fi'ili mudari din kenan. Fa'iluhu damirun mustatirun wujuban taqdiruhu nahnu. Salaman sai zanto maf'ulan bihi mansub. Kaga a nan jumla ce fi'iliya, amma shi da ce salamun, yani yana nufin amri salamun alaikum. An gane ku?
Ma'ana lamarina shine kuma sallama ta tabbata a gare ku. To kaga shi sai amfani da jumla ismiya, wanda jumla ismiya ta fi cikakkiyar ma'ana sama da jumla fi'iliya. Ko shakka babu jumla fi'iliya ta dullu ala tajaddud, ai abu kuma a iya sake yin shi nan gaba, amma jumla ismiya ta dullu ala luzum, tana nufin dindindin. Ma'ana su sun roƙa masa aminci, sabon aminci. A yanzu da muka ganka, aminci ya tabbata gare ka. Kila bayan mun fita kuma ba wannan aminci, kafin mu shigo kuma babu shi. Amma shi ko da ya ce salamun alaikum, yana nufin aminci ya zama tabbatacce a gare ku, hadiyan ma madiyan wa hadiran wa mustaqbalan, a lokacin da ya wuce da yanzu da ma nan gaba. Wato shi da su waye fi wani kosar da dan uwansa da ma'ana? Shi ya fi su kenan. Wato kenan qalu salaman qala salamun, kaga sai ga kamar kalmomin ɗaya ne, amma ka'idar larabci da girama na larabci ta bambanta su. Qaumun munkarun, ya ce mutane ne wanda ba a san su ba, ma'ana ni ban san ko ban gane ku ba. Faraga ila ahlihi, duk da haka bai tsaya yana cewa daga ina kuke ba, ina ne garin ku, ban san ku ba. Faraga ila ahlihi, sai ya karkata ya shiga gida wajen iyalinsa. Faja'a bi ijlin samin, ya zo musu da ɗan maraki saminin ƙosashe. Abin da ake girma bako da shi kenan, ka yanka masa ɗan maraki. Idan halin ka irin na Annabi Ibrahim ne, to ai zaka iya yanka bako ɗan maraki ko? Sannan bakin duka ba su fi mutum uku ba, a yanka musu ɗan maraki.
Gasasshe.
In ma mutum 10 ne duka ɗan maraki, ka ga yaya. Faja'a bi ijlin, sai zo da ɗan maraki samin ƙosashe, ba irin kyamusasshe ba fa.
Gasasshe.
Fa qarrabahu ilaihim, ya je aka gyara shi, aka soya shi, aka gasa shi, qarrabahu ilaihim, ya gabatar da su kusa inda suke. Wato suka ce bako zai fi jin daɗi ka gabatar da abin dab da shi, kar ka ajiye nesa ta yadda sai ya yi haka ya sa hannu ya jawo. Dan zan ji kunya ko da ina jin yunwa in sa hannu in kama kunnen langa in jawo ka, ko ba haka ba? Amma idan ka matso ka hutar da ni. To haka ya musu, fa qarrabahu ilayhi, sai ya gabatar da wannan gasasshen dan maraki, soyayyen dan maraki, ko wanda aka sarrafa shi ta hanyar gasawa da soyawa da farfesu, ya gabatar musu, qarrabahu ilayhi. Sannan bai yi shiru ba da ya gabatar ya shiru, kala sai ce ala ta'kul, a dan ci mana, ba za ku ci ba, a sa mana albarka, a ci mana, bismillah. Ina fata mu fahimta. To ƙarƙashin wannan malam ya buɗe da ita don ya nuna cewa ashe girmama bako sunna ce ta annabawa gaba ɗayansu, dan ga Annabi Ibrahim, wato wanda yake ana kiransa Abul Anbiya'i, dan shine baban Annabi Isma'il wanda ya haife shi, shine baban Annabi Ishaq, shi kuma Ishaq shi ya haifi Annabi Yaqub, Annabi Yaqub kuma ya haifi Annabi Yusuf. Ashe sunna ce ta annabawa. Waɗannan annabawa cikin ƴaƴansa da jikokinsu za su bi ɗabi'a irin tashi. Al'adar annabawa ce gaba ɗaya girmama bako. Idan mutum ya girmama bako, kamar ya aiki da sunnar dukkan annabawa ne. Shine hikimar buɗewa da wannan. Wato akwai bayani mai kyau da ban taɓa ganin irinsa ba ko cikin littattafan tafsiri wanda aka yi wa wannan ayoyin, wanda Ibn al-Qayyim ya yi a cikin wani littafinsa Jala'ul Afham fi Salati ala Khairil Anam. Wato warakar da fahimtar mutane dangane da yawa annabi salati. Bukatar littafi ne kawai yi dan salati ga annabi. Me ya kawo Annabi Ibrahim a cikin har aka yi maganar wannan? Kawai wajen Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahima. To sai kawo yi istitradi har hal ataka hadisu dhayfi Ibrahim al-mukramin, yayi bayanin waɗansu fa'idoji a cikin ƙarƙashin wannan ayar wanda ko cikin littattafan tafsiri ma ba su taɓa su ba.
Allahu akbar.
Waɗansu fa'idoji masu ban sha'awa na ilimi. Wa qala ta'ala, Ubangiji ta'ala ya ce, wa ja'ahu qaumuhu yuhra'una ilayhi, sai mutanensa suka zo suna hanzari zuwa gare shi, wato shi Annabi Lutu kenan, dan kisar ta Annabi Lutu ce a nan. Wa min qablu, a da kuwa, kanu ya'maluna sayyi'at, ai sun kasance suna aikata mayagun ayyuka. Kala da yaga sun taho da gaggawa sun zo gidansa, lokacin kuma yayi baki, su ne mala'iku amma a cikin siffar 'yan adam, cikin siffar samari kyawawa. Kun kosan mutanen Annabi Lutu an jarrabe su da neman maza, sai ga waɗansu bakin samari kyawawa sun zo, sun shigo gari ba wanda ya san su.
Ka san duk wanda ya shigo gari ba wanda ya san shi, yawanci yakan zama wato a araha, kowa zai iya abin nan biyan buƙatar sa tare da shi. In mai kuɗi ne wani ya ribace ta, in mace ce wani ya ribace ta, in kuma masu neman maza sai ga namiji haka. To da suka ga baki sun zo, ana ta kallon ina za su, sai ga sun gidan Annabi Lut. Gaba ɗaya sai mutanen Annabi Lut suka taho da gaggawa, ana rigin zuwa. Shi ko da ya gansu, kala sai ce ya qaumi, ya ku mutane na, haula ibanati, ga ƴaƴana nan mata ina da su, in aure za ku yi ku aura mana, ku biya buƙatar ku ta sha'awa. Hunna athhar lakum, su mata su suka fi tsarki a gare ku ba maza ba. Fattaqullaha, ku ji tsoron Ubangiji, wala tukhzuni fi dhayfi, kar ku kunyata ni game da baki na. A ce gashi ni annabi kuma na yi baki daga wani gari, ko bakin sun zo gidana a zo a biyo su ana neman su maza kuma, wannan ai abin kunya ne, kun ci mutunci na kun yi mu haka. Alaysa minkum rajulun rashid, shin a cikin ku babu wani mutum da tsatse ne? Irin abin da Annabi Lut ya ce da su. To a nan makasudi a nan ba kawo kissar ba da me ya faru, me ya ce, me aka ce masa, me ya ƙarshen akiba din. Wannan Suratu Hud ta riga ta yi bayani filla filla, daki daki da sauran waɗansu surori na Alƙur'ani. Amma gabar da Imamun Nawawi yake nufi a nan gurin da yake cewa fattaqullaha wa la tukhzuni fi dhayfi, ku ji tsoron Allah kar ku kunyata ni game da me baki na. Ashe yana daga cikin girmama bakinka duk abin da ake yi a garin ko a unguwar ku wanda ka san in sun ji ba za su ji daɗi ba, yana da kyau ka nemi alfarmar 'yan unguwa su kar su yi wannan abin, 'yan garin ka kar su yi wannan abin, 'yan titin ka kar su yi wannan abin, wanda kuke kwararo ɗaya kar su yi, da abin kunya ne, baki na ba za su ji daɗi ba. Ma'ana ya kai matsayin abin da zai faru a waje ma kana ƙoƙarin kar su ji, ballantana abin da kuma za su gani a gidanka. Kaga kaiwa matuƙa kenan a addinance wajen girmama Wajen girmama baki.
baki.
Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala: man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfahu, wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyasil rahimahu, wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Muttafaqun alayh. An karɓo hadisi daga Abu Hurairah, Allah shi kare da a gare shi, ya ce manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce duk wanda ya kasance ya yi imani da Allah da ranar ƙarshe, falyukrim dayfa, ya girmama bakonsa. Kowane irin nau'i na girmamawa, abincinsa, wurin kwanansa, zance. Wato waɗannan ababai guda uku baki yana da muhimmanci a wurin bako: abin da zai ci da abin da zai sha, sannan wurin da zai kwana, sannan ɗauke masa kewa ta hanyar hira da shi. Idan kai bako baka hira, sai dai shi yake magana, kana cewa to, haka ne, ehe, to kaga nan wurin ka gama da shi ai. Duk sai ya ji gaba ɗaya kewa ta dame shi. Amma yaya su wani kuwa? Yaya ta wani wuri kaza kaza biyo? Wace irin mota ka shigo? Ka biyo ta kaza? Awon ku nawa a hanya? Ka ai kaza kaza. Yi ka ɗan yi ta'aliki, wani lokacin ka bar shi ya ci gaba, ka ɗan yi ta'aliki, wani lokacin ka ɗan zaburo shi, ko musamman idan kuna cin abinci, kar ka yi surutu, ka riƙa yin surutu. Dan kar shi ya je ya faɗi surutu yana jin tsoron kar ya santi, kunya ta kama shi. Kai ka ɗauki nauyin, ka ji ka gani, kai ta surutu. Sannan idan kai shiru kamar kida ya loma sa kake kenan. Amma idan kuma kana surutu, ma'ana kana ci kuna ci ne gaba ɗaya. To haka ake so. Abin da kaga ya fi ɗan kyau, ya ɗan fi sha'awa, sai ka fi tura masa shi gabansa. Nama nama sai ka rinka tura masa shi gabansa haka. Wani kifi kifi kana tura masa gabansa, abin da kaga yana sha'awa haka. Duk waɗannan yadda wato ladubba kenan na wato bako idan mutum ya
Shi kuma ya kyautu ya ci abincin da yawa.
Ya kyautu ya ci da yawa, kar ya ce wai alhamdulillah, alhamdulillah, yayi fulatanci. Fulatanci ai ba addini ba ne, fulatanci ne kawai. Mutum yayi kara ana jin yunwa, mai amfani? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka kai Ummu na Aisha tana amarya, dama yana daga cikin ladabi idan an kai maka amarya ka tanadar mata wani abu na kwaɗayi, na kwalama. Sai manzon Allah ya samo mata madara. Ya san al'adan yaran Laraba ne suna son madara, fresh milk. Ya tanadar mata. Da ya sha sai ba ta, ya ce kuma ta sha. Da ta sha ta ɗan ji kunya, da ba za ta karɓa ba, matar da ta je ita babbar mace ta ce karɓa, ta mata tsawa, ta karɓa ta sha. Manzon Allah kuma ya sake sha. Yan rakiyar yan amarya sai ce gashi ku sha, suka ce mun koshi. Manzon Allah ce kar ku haɗa ƙarya da yunwa. Karɓa ku sha kuɗi. To kaga idan akwai kara a nan wurin, abin da manzon Allah ya rage ba su suka ce a'a ai shi ke da Rasulullahi mun koshi. Manzon Allah ce a'a, kar ku haɗa ƙarya da yunwa lokaci guda, ku dai karɓa ku sha. Ina fata an fahimta. Kaga nan ba maganan kara kenan. Idan kana jin kana da sha'awar abu kawai ka abin nan ɗinka. Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil Ya sadar da zumuncinsa. Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Wanda ya kasance ya imani da Allah da ranar ƙarshe, to ya faɗi alkhairi ko ya shiru. Wannan hadisi muttafaqun alayhi. Wa an Abi Shuraih Khuwailid ibn Amr al-Khuzai radiyallahu anhu. An karbo hadisi daga Abu Shuraih, shine Khuwailid, wato tasgiri ne na Khalid ibn Amr al-Khuzai, Allah shi kare da gare shi. Qala, ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, na ji manzo Allah tsara da mutum Allah tabbata gare shi, ya kula da cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhayfahu. Dukkan wanda ya kasance ya yi imani da Allah da ranar ƙarshe, ya mutunta baƙonsa, ja'izatahu, ya bashi ja'izarsa, wato haƙƙinsa. Kalu, sai suka ce, wa ma ja'izatuhu ya Rasulullah, menene haƙƙin baƙo da ya zo wurina ya manzo Allah? Kala, sai ce, yawmuhu wa laylatuhu, yininsa da dare. Wa dhiyafatu, in ko an je wajen ziyafa, karamci, salasatu ayyami, to wannan kwana 3 kenan. Fama kana wara'a zalika fa huwa sadaqatun alayhi. Abin da ya ɗori kan kwana 3 ya zama sadaka kenan, ka fita daga abin da shari'a ta tilasta maka, ka shiga kana mustahabbi kuma. Amma idan bako ya zo wajenka, abincin daren wannan da wannan yini shi yafi komai muhimmanci. Daga nan gurin kuma sai kwana 3 da suka biyo baya. Idan kwana 3 suka kare, shi kenan. To kana da maka ce, to bawan Allah, yaushe za ka tafi? Amma ba ya zo bai gama sauke kaya ba, kai kuma ya ce yaushe za ka tafi. A daga kwana 3 wajibci ya riga ya kare. In kan ka ƙyale shi kuma ya zama mai mustahabi ne kai ne ka dama. Amma in ka ce masa a'a kuma ai kaza da kaza dai, kai wani abin da kuka rabu ba ka yi laifi ba, ka sauke nauyi, shine kwana 3.
Sai a dinga
Shi kuma idan bako, shi kuma bako so ake kar ya kure mutumin da ya je wajensa. Wannan hadisi muttafaqun alaihi. Wa fi riwayatin li Muslim, a wata riwaya ta Muslim, la yahillu li muslimin an yuqima inda akhihi hatta yu'thimahu. Bai halatta ba ga mutum da ya je bakunta ya zauna a wajen dan uwansa har ya jefa shi cikin laifi. Qalu, sai sahabbai suka ce, ya Rasulullahi, wa kaifa yu'thimuhu, ya zai jefa shi cikin ithm, cikin laifi? Qala, sai ce, yuqimu indahu wa la shay'a lahu yuqrihi bihi. Ya je ya zauna a wajensa, shi kuma baya da abin da zai girmama bakon, kaga ya jefa shi cikin laifi. Dan kullum ya koma gefe ɗaya ce, wallahi an yi har yanzu ya ƙi tafiya. Kuma ya shiga gida wajen matarsa, wannan wani irin mutum ne. Ya ƙi tafiya, ya zo ya samu cikin abu kaza. Yanzu kin ga sai da na ciwo bashi. Kaga ya jefa shi cikin me? Zunubi. Manzo Allah ce, to kar kai haka, kai bako ne. Wato kaga addinin musulunci yana auna ababai yadda suke. Shi wanda za a je wajensa ya yi karamci, shi kuma da zai zo kar ya zalama. Dan yanzu idan mutane suka san za a rinka riƙe su kwana uku uku, yo ai wani kullum matafiyi ne shi. Ya je nan Kurna Asabe ya kwana 3, gobe ya karasa Rijiyar Lemo kwana 3, jibi ya karasa Bashirawa kwana 3, har sai ya je Kwanar Dawanau. Daga nan wurin kuma sai ya faro wa Kano daga ƙarshen kudu, ko ba haka ba? Ya faro daga Mariri, wani ya riƙe shi kwana 3, ya zo. Wallahi yanzu wani da ya san za a yi haka, ya yadda gaba ɗaya rayuwarsa ya tafi a bakunta. Saboda matacciyar zuciya da muke da ita. To wannan ko ba daidai ba ne ba. Larura ta kai ka gari wanda ba yadda za ka yi sai ka je. Sannan kuma wannan abin da za ka yi, za ka yi ƙoƙarin ka kammala shi a lokaci kayyadajje, to shi kenan sai ka yi wannan. Sannan kuma ya ƴan uwa, a yanzu a yadda ake cikin waɗansu fitintunu, ba ka cewa dole kowane bako ya zo wajenka sai ka yi wannan. Idan bako ya zo wajenka, ka gamsu da ɗabi'arsa da halayyarsa, ka gamsu shi na Allah ne, za ka iya masa wannan, babu laifi. Amma idan ka ga akwai tuhuma, waɗansu halaye da kake ganin ba mutumin kirki ba ne ba, kaga ba za ka yi masa wannan ba. Ina fata mun fahimta. Saboda yaso da dama an sha karɓan bakuncin mutane sai kuma su yi abin da ba daidai ba. Wani lokacin ka ga sata, wani lokacin waɗansu ayyuka ma na ta'addanci, munanan ayyuka na ta'addanci. Akwai wata baiwar Allah da hijabi har da niƙabi har da safa. Ta je wani gida bakunta aka karɓe ta. Ƙarshe ta yanka yarinya cikin dare, ta ɗauki wani part na jikinta ta tafi da shi. To kaga ya za ka yi irin wannan? Sannan an taɓa kawo wata baƙuwa, ita ma da hijabi da niƙabi da komai da komai. Ta ce babanta shine shugaban ahalus sunna na wani ƙauye can yamma da Sokoto, ta faɗi wurin. Aka karɓe ta komai da komai, ta yi kwana da kwanaki, aka haɗa mata kuɗin mota za ta tafi. Ashe karuwa ce. Sai aka je tasha, shi wanda suka je zai kai ta tasha, ta shirya niƙabinta, sai ta ga suna wasa da ɗan kamasho. Ina cewa ke mutuniyar banza, ina kika kwana Ban gaishe ba. Nace ita ba mata sun yi shi kuma ba daidai ba ne. To kaga irin wannan idan akwai tuhuma sai ka tsaya ka bincika. Ma'ana dai mutum ya bi ka'ida ta Umar dan Khattab. Ka'idar Umar dan Khattab ya ce ana lastu bil khibbi wal khibbu yakhdahu. Ni ba mai yaudari ba ne, amma mai yaudari ko ba zai mun wayo ba.
Insha Allah.
To sai mutum ya bi wannan. Abin da ya bayyana shikenan, abin da bai bayyana ba kuma shikenan. Ka riƙe mutane bisa ga zahirinsu. Ba a cewa kar a karɓi bako gaba ɗaya saboda yadda lamarin mutane ya lalace ya gurɓace. Sannan kuma ba a cewa a yi ta karɓar su haka nan bi sifatin ashwa'iyya. Kowa ka karɓa, kowa ka karɓa, don saboda kuma mutane na iya cutar da kai kuma ta fuskar da bata dace ba. Amma dai yadda manzo Allah ce saddidu wa qaribu.
Malam, ya halatta
Sai mu dakata nan, abin da muka faɗa zama daidai, Allah ya ba mu lada, inda muka yi kuskure kuma Allah ya shafe mana, sai lokacin da muka sai an kira sallah.
kan baƙunta. Mutum ne ya zo wajen ka, kai kuma ya ce danginka ne, kai baka san shi ba.
Eh.
Saboda kun haɗa dangantaka da shi, to da ya zo bai gaya maka ba cewar zai zo. Da ya zo yake maka bayani cewar shi kuna da dangantaka da shi ta ɓangaren uwarka kaza kaza. Kai kuma har ta kai ku da kuka zo kuka samu rashin jituwa da shi, shi ka ce ya tashi ya tafi. Shi kuma daga baya ya zo ce ka muzanta shi. Ya zo yana, ya zo kai har ya ta kai ku ga kuka samu saɓani da shi ne nake cewa yanzu ya halatta mutum in zai zo wajen mutum ya sanar da shi?
Kwarai da gaske. Ya kamata idan zaka je wajen mutum ka sanar da shi ko ka sa a sanar da shi ko ka tafi da wani bayani rubutacce. Ka tafi da wani bayani rubutacce. Idan ka je da bayani rubutacce to kaga wannan ya wadatar. Sama ya fi a ce ka zo kawai hannunka babu komai cewa na zo wajenka daga wuri kaza. Idan ba ku manta ba cikin hadisin Muawiya ibn al-Hakam as-Sulami, bayani biyu ne na so in yi sai shaitan ya mantar da ni ɗaya.
Na'am.
Na yi ɗaya ban yi ɗaya ba. Ɗayan da na shi ne bayani akan wato lokacin da ya ce wa inna minna rijalan ya'tuna al-kuhan. Ne bayani akan kahin, boka ko ɗan tsubu da sauransu. To bayani na biyu da na so in yi, shaitan ya mantar da ni shine da ya ce wa minna rijalun yatatayyaruna. Cikin mu akwai mutane da suke camfi. Lafazin at-tatayyur shine at-tasha'um bil ashiya. Wato mutum ya canfa wani abin da ya ji ko ya gani. Dan shi at-tatayyur din daga at-tayr ne, saboda da su Larabawa sun fi canfa tsuntsaye. Jingina tasarrufin tsuntsaye din ko kaiwa da komowarsu a fassara shi da sharri ko alkhairi. Idan mutum zai tafiya yakan tashi tsuntsaye ya firgitar da su da sassafe, ya girgiza bishiya. Idan da suka tashi sun bi damansa to akwai sa'a cikin abin da ya tashi yake so ya yi. Idan sun bi hagu babu sa'a. To shine at-tatayyur kenan. Wato firgita tsuntsaye su tashi dan a fassara tashin nasu da sa'a ko rashin ta. Kaga canfi kenan. Sannan kuma sukan canfa kuka na waɗansu tsuntsayen wanda suke da kuka mai daɗi. Idan mutum ya tashi da safe ya fara jin kukan kanari mai daɗi, to sai ya ɗauka akwai sa'a a wannan. Idan ya tashi kuma ya fara jin kugi ko kukan mujiya, to babu sa'a. Ko kuma da irin tsuntsayen da suka gamu da su, galibi sukan canfa mujiya, in an gamu da ita babu sa'a. To daga nan sai at-tatayyur ya zanto canfa kowane irin abu. Dukkan wani sauti da za ka yi masa wata fassara mai kyau ko mara kyau, dukkan wata halitta da za ka gani mutum ko ɗan adam ka yi masa fassara mai kyau ko mara kyau ya zama mai canfi. Musamman dai fassara mara kyau shine canfi. Wato ka ɗauka cewa duk mutumin da ya tashi da safe ya fara gamuwa da kuturu ko makaho to rannan babu sa'a. Duk wannan canfi ne, bai halatta ba.
Na'am.
Malam. To kamar in hannun mutum yana ƙaiƙayi haka, wai in ya ji ƙaiƙayin nan a hannun dama wai kuɗi za su zo, shi ma duk ya shafi wannan.
Ba gaskiya ba ne ba. Kawai dan mutum ya ji ƙaiƙayi a hannun dama sai a ce kuɗi za su zo. Ba gaskiya ba ne ba.
Malam, kamar masu mafarki haka, sai mutum ya mafarki ya ga gasasshen nama, shi ma wannan ya samu alheri, amma kuma in ya mafarki ya ga ɗanyen nama wai zai ga sharri kuma tare da shi.
Duk wannan fassara ce ta masu fassara ba na ilimi ba. Cewa idan mutum ya mafarki ya gasasshen nama to akwai sa'a kenan. Amma idan ɗanyen nama ne gani to babu sa'a.
Zai ga sharri tare da shi.
Wannan ba gaskiya ba ne ba.
Shajji
Akwai takardu, akwai takardu.
Al'araf ɗin ne kawai.
Majiwa.
Al'araf.
Kamar ya al'araf?
Araf. Shi ne ce shajji.
Ban fahimci maganar ba sosai.
Kuma ya ake rubuta ta?
Wace kalma ce?
Al'araf.
Wanda ke da'awar sanin abin da ya
Al'arraf, al'arraf, ainun da ra sai alif sai fa, al'arraf, wanda ke da'awar sanin gaibu ke.
Yanzu kamar 'yan weather forecast da suke bayani akan abin da ya shafi ruwa ko wata da
Wannan ba sa shiga ciki. Masu hasashe dangane da yanayi ba sa shiga, cewa za a yi ruwan sama ko iska za ta kada ko za a yi kusufin rana, wannan ba sa shiga ciki, don su suna ginuwa ne akan abin da ido yake gani, kan ilimi ne suke gani, ba akan lalube cikin duhu ba.
To malam, masu bugun ƙasa ba su ce hatsi zai yi 'ya'ya wannan shekara ko kuma a'a?
Wannan duk yan tsubbu ne wanda za su bugi ƙasa su ce za a yi kaza, za a yi kaza.
Za a yi hatsi wani ko ba za a yi ba.
Duk alkohan ne wannan, masu da sanin gaibu. Tambaya ta mai ta har sau uku wajen ya halatta a baiwa malami kuɗi ya yi addu'a kan wani abu na alkhairi. Idan ka ba shi da sunan sadaka ya halatta. Ka ba wani malami cewa wannan sadaka ce, ya halatta, amma ba ka ba shi ba da nufin dan wannan addu'a. Wannan bai halatta ba, kulla wannan yarjejeniya baya cikin ayyukan magabata. Inda akwai wanda zai haka, to sai su zanto sahabban annabi, wanda ko duk ya karanta rayuwarsu, tarihin rayuwarsu, ba inda suke kulla yarjejeniya kan cewa za su yi wa wani addu'a kuma ya ba da kuɗi. Don kai kana ba da kuɗi ne don addu'ar ta biya. Ita ko addu'a idan an yi ta, idan Allah ya ga dama ya bayar, idan ya ga dama ba zai bayar ba, ko yi jinkiri ba lokacin da ake buƙata ba. To shi ko duk wanda yake son a yi masa addu'a, shi ko bai yarda da cewa a yi jinkiri ba, shi yanzu yake so a biya.
Garanti masu ke bayarwa.
To wannan mutum ba zai zo ya ba a kulla yarjejeniya akan irin wannan. Ba a kulla yarjejeniya akan irin wannan. Wato game da addu'a, har ban san yadda zan yi wa mutane bayani ba game da addu'a. Bari in karasa. Har ban san irin bayanin da zan yi ba game da addu'a. Addu'a ibada ce da ake son kai kanka bawa ka rinka yi da kanka. Kar ka taɓa ɗaukar cewa wani zai maka addu'a. Duk wanda zai maka taimaka maka zai. Abin nufi zai maka kashi 20 cikin 100, kai za ka yi kashi 80.